Yin aure fa ba wajibi bane, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi aurenka kawai, ka tare a masallaci kai ta karatun Ƙur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da Larabci akwai, sunansa Al'ulama Uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai Riyadu Salihin ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyya na Ibn Taymiyya har ya mutu bai aure ba. Imamu Tabari har ya mutu bai aure ba. So da haka abin da ake so, ba wai Musulunci ya tilasta ma sai kai auren bane. Akwai ma wanda ya ce haramun ne ya aure, haramun ne ma kai auren, saboda in kai ba za ka iya riƙewa ba, in kai ba za ka iya kulawa ba, ba ka da lafiyar da za ka iya biyan haƙƙin aure, ko ba ka da kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin ci da sha, sai a ce haramun ne kai aure. Akwai wanda za a ci kuma wajibi sai ya aure, amma taimaka masa ya auren, saboda an bar shi ya wa 'yar gidan Malam Muji ciki, ya wa 'yar gidan Malam shi, ya taiwa 'ya'yan mutane ciki. Da aka ai maza maza a har haɗa kuɗi a aurar da shi don a kawo da fitina, ai karo karo a sallami wannan bunsurin. To kaga auren kenan. To ina kuma ga mutum in aka zo aka dinga yin abubuwa ba daidai ba, za a yi ta ganin ba daidai ba. To da aka tuhume tuhume, zarge zarge su suke jawowa, da kuma tsananin kishi da rashin sarrafa kishi.